Gidan mata tara, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim.
Musamman irin wacce kake son mu ƙulla. Shin ya zan yi na amince maka? Na zo zuciyata ta rikirkice. Na baka dama, ka je ka karɓo mana yarda da amincewar iyayenka. Ni nawa ba su da matsala. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wani irin sanyin daɗi ya ziyarci zuciyar Haisam. Ya kalli Batul sosai kafin ya ce, "Insha Allahu yadda kika bani dama a yanzu baki wani gardama ba, su ma wannan karon za su bani goyon baya." Murmushi ne masa don ko a raina ban ji cewar za mu iya yin aure da Haisam ba. Gashi na tsani mahaifiyarsa tun lokacin da ta yi mana rashin mutunci. A zuciyata na dinga addu'ar Allah kar ya tabbatar da wannan abin, don har ga Allah na kasa mantawa da abin da Hajiya Husna ta yi mana. Kafin mu ƙarasa anguwarmu na ce ya sauke ni saboda kar wani ya gamu ya je ya yi mana sharri. Na yi masa godiya bayan na sauka daga motar na wuce. Ina jin sa har sai da na karya kwana sannan ya tashi motar shi ma ya wuce gidansu. Ina komawa gida na sanar da innarmu duk yadda muka yi a makaranta. Sannan na sanar da ita ranar da za a yi mana interview da screening, ta yi min fatan alkhairi. ABU. Saukar ta kenan daga keke napep sanye cikin riga da zani rafa na wani green ɗin lace da ratsin milk na zare a jiki. Ta yi amfani da mayafi milk, jaka da takalmi su ma duk milk color. Ta yi kyau sosai. Mai napep ɗin ya tsaya ta ba wa kuɗinsa. Daidai lokacin motar da aka kawo Mubin ta yi fakin a saitin su Batul, wacce ke sanya canjin da aka bata a cikin jaka. A hankali ya fito daga cikin motar ya tsaya. Daidai lokacin Batul ta je ta wuce ta gefensa, tare da bula masa mayafinta da take gyarawa ya gogi kumatunsa. Kallon ta yi amma bai ga fuskar ta ba, kasancewar ta wuce. Ya ji ƙirjinsa ya ci gaba da bugawa. Hakan ya sa shi ya fara bin bayanta ba tare da ya san yana yi ba. Direba ɗin sai magana yake masa amma bai ji ba. Mutane sai kallonsa suke yi sun ɗauka tare suke. Sai da Batul ta shiga ofis sannan ne hankali da tsantsar bugun zuciyar Mubin suka tsaya. Ya kuma neman ta inda yake jin bugun amma ya kasa gano manufar zuwan shiga rikicin. Dafa kansa ya tare da lumshe idanuwansa na tsawon lokaci. Muryar direba ɗinsa shine ya dawo da shi cikin natsuwarsa, inda yake tambayarsa ina za shi bayan ba nan ne hanyar department ɗinsa ba. Bai ce komai ba sai karɓar kayan karatunsa da ya, sannan ya juya ya tafi. Har ya zauna yana tunanin wadda ya gani, wacce yana kyautata tsammanin ita ce take sanya shi jin bugun zuciyar nan. Amma abin da yake ɗaure masa kai shine, tun fa ranar da suka fita yawo shi da 'yan gidansu ya fara ji, gashi ya zo makaranta abin ya tsananta, ko dai wata ce take bibiyar sa. Shi dai a ranar ya ji lectures ne kawai, amma idanuwansa ba su daina hango bayan matashiyar da ta dinga jinsa a sihirce ba. Bai san wane department take ba, uwa uba bai san yanayin fuskarta ba bare nan gaba ya gane ta. Ranar Alhamis shine ranar da zan fara lecture. Bayan na gama shiryawa cikin wata atamfa brown da ratsin orange a jiki, na ɗauki orange ɗin mayafi na yafa. Sannan na yi amfani da black flat shoe da jakarta, na zuba komai da zan buƙata a ciki. Na kalli Inna tare da cewa, "Wallahi Inna gabana faɗuwa yake yi. Anya zan iya gabatar da lecture ɗin nan a gaban zafafan students?" Uwata, za ki iya mana. Ai da koyo aka san gwani. Ki yi ta addu'a insha Allahu za ki iya. Ta faɗa cike da ƙarfafa min gwiwa. Na jinjina kai tare da ɗaukar turaren da yayanmu ya siyo mana na shafa. Na juya zan tafi sai gashi ya shigo ɗakin ya yi murmushi tare da cewa, "Well done sabuwar lecturer. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Yayanmu, ni fa fargaba ta fara min yawa. Wallahi gani nake yi tamkar ba zan iya yin lectures ɗin ba. Yayanmu ya tuntsire da dariya. Hakan ya sa na turo baki ina kallon sa. Yayanmu, dariya ma za ka min ko? Sorry ƙanwata, ke ce da abin dariya. Menene abin jin tsoro sai ka ce wata 'yar ƙauye? Ki daure, daman komai na farko ai sai ya tsorata ka. Amma kar ki bari zuciyarki ta karaya. Ki yi addu'a idan za ki fita. Sannan in za ki shiga lecture ɗin nan ma ki yi addu'a. Sai na ji ƙwarin gwiwa ganin yadda duk suka ƙarfafa min zuciya. Na kalle su tare da yin dariya har haƙorana suka fito na ce, "Zan iya, ni ma yanzu na ji tabbacin zan iya, sai na dawo. Ina alfahari da ku baki ɗaya." Ya Batul, ki siyo min abin daɗi, cewar autarmu. Na amsa mata da to, sannan na wuce na fita ina ta addu'a. Da kawu Ishaq muka haɗu yana jan ruwa daga rijiya. Na gaida shi bai amsa ba, sai kallo da ya bi ni da shi yana taɓa baki.
Ganin abin da yake min ne ya sa ni fita ba tare da na kuma bi ta kan kowa ba. Sai da na fara zuwa ofis na zauna har zuwa lokacin ya cika, wato ƙarfe 8. Na ɗauki jakata na wuce venue ɗin da zan yi lecture ɗin. Bakina ɗauke da sallama da basmala na shiga. Kaina a ƙasa na kasa kallon kowa har na je na tsaya a wajen da ya kasance gurin tsayuwar duk wani mai gabatar da jawabi. Na ijiye jakata sannan na ɗago kai tare da ɗora idanuwana a kan ɗaliban. Sallama na fara musu da farko muryata ta fara rawa, amma daga baya sai na fara bayani dalla-dalla. Sunana da gurbin karatuna na faɗa musu cikin harshen Turanci. Assalamu alaikum. Sunana Batul Salisu Idris Najibullah, kuma ni ce malamar ku ta wannan course ɗin. Da farko kafin mu tsunduma cikin abin da ya kawo mu, zan faɗa muku gurbin karatuna da ma sunayen darussan da zan dinga ɗaukar ku. Na yi karatuna na digiri a nan makarantar ɓangaren BA English kamar ku, inda na ɗora da digiri na biyu a jami'ar da ke Kaduna. Alhamdulillahi, bayan wasu lokuta kuma Allah ya sa na fara koyarwa a kanku, inda zan dinga koyar da ku subject courses History of English Literature da kuma The Essay in English, The 20th Century, Theory and Practice, wato courses biyu kenan. Wai dukkan bala'i, kai jama'a, wai duk wannan abubuwan da na faɗo course biyu ne? To kun ji dai, Turawa ku kuka san inda na dosa. Tunda ta shigo ya ji yana neman rasa tunaninsa, duk kuwa da cewar bai ɗago ya kalle ta ba. Ya sake runtse ido yana karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tunda ta fara magana Mubin ya nemi ji da ganinsa ya rasa na 'yan wasu daƙiƙai. Gaba ɗaya bugun zuciyarsa ya tsananta. Zazzaƙar muryarta sai kara kaina take a cikin kunnensa. Wani irin shauƙi ya ji yana ɗibarsa a kan ya je gare ta. A hankali ya sa hannu ya dafa saitin zuciyarsa. Da ƙyar ya iya ɗaga idanuwansa ya ɗora su a saman fuskarta. Ya ci gaba da mata wani irin kallo tun daga kan yatsunta zuwa fuskarta. Kasa ɗauke idanuwansa ya daga gare ta yana mata wani irin mayan kallo. Saurin sunkuyar da kansa yana istighfari. Gaba ɗaya baya jin bayanin da take yi. Muryar ta ce kawai ke masa yawo a kunnuwansa, yayin da kyakkyawar fuskar take bayyana a idanuwansa. Ni kuwa gaba ɗaya yanayin yadda 'yan ajin suka bani natsuwarsu ya sa na ji daɗi na ci gaba da kwararo bayanina. Yau zan fara ɗaukar ku course ɗin The Essay in English. Ranar Friday kuma zan dinga ɗaukar ku course ɗin History of English Literature. Kafin nan zan faɗi dokana, banda latti, banda shige da fice idan ana lecture, sannan banda yawan magana. Sai abu na ƙarshe, attendance dole ne shi da presentation, kuna ji na? Eh, suka faɗa da ƙarfi. Gaba ɗaya mazan ajin sun sake ba da natsuwarsu ganin ta budurwar malama, ga ta 'yar kyakkyawa. Ai kuwa wani daga cikinsu ya ɗaga hannu zai yi tambaya. A lokacin Mubin ya yi saurin juyawa yana masa wani irin kallo, domin haka kawai ya ji baya son yaron ya yi magana da ita. Ma'am, shekarunki nawa? Sannan matar aure ce ke ko budurwa? Yana faɗan haka gaban Mubin ya yanke ya faɗi. Tsira mata idanu ya da ke seat ɗin da yake shine na farko da yake kallon podium ɗin da take a tsaye. Murmushi kawai Batul ta yi kafin cikin dakewa ta ce, "Na wuce shekaru 20 sannan ba ni da aure amma an kusa." Mazan ajin suka sa ihu suna taɓi. Mubin ya ɓata rai yana danƙarawa wanda ya tambayar harara. Batul kuwa na gama introducing na course ɗin ta fice kan next week za su fara shiga kundin darasin. Da sauri Muhammad Mubin ya bi bayanta, hannunsa ɗaya dafe da saitin zuciyarsa. A hankali cike da natsuwa take tafiya, so yake ya tabbatar da salon sabon takun zuciyarsa. Waya take yi da Yaya Najibu a lokacin bata san ma yana biye da ita a baya ba. I wallahi yayanmu, yaran ba su da matsala gaskiya. I, na gama musu yau, kawai na faɗa musu course outline ɗin ne. Amin ya Allah yayanmu, yauwa sai na dawo. Murmushi Mubin ya yana shafa kansa. Ko kaɗan bai damu da yadda mutane ke bin su da kallo ba. Idan har ba sani kai ba za ka ɗauka a tare suke. Ja ya tsaya a bayanta lokacin da take ƙoƙarin shiga ofis ɗinta. Juyawa ta yi jin motsin mutum a bayanta. Karab idanuwansu suka haɗu. Kowanne sai da wani abu ya ziyarci jikinsa. Kasa ɗauke idanuwansa ya daga kanta. A hankali ya fara ƙoƙarin buɗe baki ya mata magana amma ya kasa. Shigewa ta yi ciki ya bi bayanta. Zama ta akan kujera bayan ta ajiye laptop ɗin hannunta akan desk. Ɗagowa ta yi ta kalle shi a karo na biyu.
Baka iya gaisuwa ba ne? Murmushi yana sake sunkuyar da kansa ƙasa. Zuciyarsa kuwa tamkar za ta fito ta faɗi, saboda tsabar yadda take bugawa. Kallonsa Batul ta sake yi tana ɗan haɗa rai. Ba ka ji na ne? Girgiza kai kawai yayi ya juya ya fita. Ita kuma ta zauna tana dudduba wasu abubuwa. Yana fita ya daina jin yadda bugun zuciyarsa ke dokawa idan ya ga wulgawar malamar tasu. Mota ya shige, ko ta kan sauran lecturers ɗin da za a yi musu bai yi ba. Jinjina kai ya yi da kujerar motar, yana lumshe idanuwansa. Gaba ɗaya duk wani motsi da ganinsa ita yake gani. Kama ƙasan lips ɗinsa ya yi yana ciza. A hankali ya zaro wayarsa yana danna recording ɗin muryarta da ya yi sanda ta fara lectures. Tamkar mai ciwon leɓe. A hankali da ƙyar ya furta kalmar. "Beautiful flower." Ya ƙarasa faɗa yana jingina wayar a ƙirjinsa, haɗe da lumshe idanu yana murmushi. Direban da ke jan motar ya tsaya yana kallonsa ta madubi. "Oga, ba lafiya kuwa?" Girgiza kai Mubin ya alamun a'a. A haka suka ƙarasa gida. Lokaci-lokaci Mubin kan saki murmushi shi kaɗai. Ko da Mubin ya koma gida gaba ɗaya sai walwalarsa ta ƙaru. Mahaifiyarsu ta kasa shiru sai da ta tambaye shi. Ganin ya zauna a falo yana murmusawa lokaci zuwa lokaci. "MM, da alama wani abun farin cikin ne ya same ka ko?" Murmushi Mubin ya yana sosa girarsa da yatsa ɗaya. Bai yi magana ba, hakan ya sa Mamma Ahlam yin shiru kawai tana girgiza kai. Miƙewa ta ta shiga kicin. Bata jima ba ta fito da tire ɗauke da abinci. Ajiye masa ta a kan center table ɗin da ke gabansa. "Mamma, a ƙoshe nake," ya ƙarasa faɗa yana rausayar da kai. Sam baya son cin abinci tamkar wani ɗan ƙaramin yaro. Sa shi ta a gaba da lallami har ya fara ci. Cikin haka AMB Salis ya dawo, shi ma ya zauna ya ci abinci. Suna taɓa hira lokaci zuwa lokaci shi da Hajiya Ahlam, banda Mubin da ke danne-danne a wayarsa. "MM, ya school ɗin? Ta yi ko kana nan akan bakan naka kai baka son ta?" Wayarsa ya ijiye a kan tebul yana kallon mahaifin nasa. Ajiyar zuciya ya sauke domin haka kawai ya ji kuma baya son ya daina zuwa. "No Papa, zan ci gaba da zuwa." AMB Salis da Mamma Ahlam suka kalli juna cike da mamakin abin da Mubin ya ce. Sam ba su taɓa kawowa zai yi saurin saukowa haka ba. Duba da idan ya tsani abu ya tsane shi kenan har gaban abadan. Amma kuma yana son abu to duk rintsi sai ya mallake shi. Shin ko me yasa ya sauya ra'ayinsa? AMB Salis ya jinjina kai yana ɗaga kafaɗa. "Masha Allah, to Allah ya sa albarka a karatun naku. Kaga hakan shi ne daidai. Na fito takara za a ga ɗan cikina bai je waje karatu ba, kamar yadda sauran 'yan siyasa ke yi. To Allah ya ba mu nasara gabaki ɗaya." "Amin Papa," Mubin ya faɗa yana tsotson ƙasar lips ɗinsa. AMB Salis ya kurɓi ruwan gabansa kafin ya ce, "To har an gama lectures ɗin ne ka dawo gida?" Girgiza kai Mubin ya alamun a'a. "To menene yake faruwa?" "Ka daina fashi saboda attendance is compulsory and." Ai tuni Mubin ya daina jiyo muryar mahaifin nasa, take sautin muryar Batul ta shiga yawo a kansa, inda take musu maganar attendance. Sai lumshe idanu yake haɗe da ƙara jinginar da kansa a kujera. "Ina fatan kana saurara." Sai a sannan Mubin ya farfaɗo daga daydream ɗin da ya tafi. Saurin kaɗa kai ya haɗe da miƙewa ya tafi sashinsa. Yana shiga ɗakin sai ya wurgar da wayarsa a kan gado. Banɗaki ya faɗa ya yo wanka haɗe da alwala. Sallah ya yi ɗan taɓa karatun Ƙur'an kafin ya sake miƙewa ya haye gado ya kwanta. Tuni bacci daddaɗa ya ɗauke shi, cike da mafarkin Batul wadda bata san ma yana yi ba. Wa ya ga ƙarfin hali soyayya da malamar aji? Gidan mata tara. Ina gama abubuwan da zan yi a makaranta na dawo gida. Gaba ɗaya a gajiye nake wallahi. Lallai lecturers suna ƙoƙari wallahi. Rana ɗaya har na fara fita daga hayyacina. A gajiye liƙis na shiga layinmu. Tun daga farkon layinmu nake jiyo kwakwazon 'yan gidanmu. Allah ya kawo mu, na faɗa a zuciyata ina girgiza kai. Da sallama a bakina na shiga gida. Gaba ɗaya a hautsine tsakar gidanmu yake, ba babba ba yaro, an zagaye Bintalo da Kawu Ishaq. Sai surfa zagi take yi tana buga zani haɗe da watsa hannu baya. "Sittin ta Ubangiji haƙurina ya ƙare. Idan ita Kaltume ta bar maka to ita ta ga za ta iya. Ni kuwa sai ka sallame ni a satin nan. Idan kuma ka ƙi to sittin ta Ubangiji dole ne ku tattara naku ya naku daga ɗakin nan tunda ba mallakinka ba ne." Kawu Ishaq ya ɗaga hannu alamun ban haƙuri. Bintalo ta buga tsallen albarka ta dire, haɗe da kwararo zagi da rantsuwa kan ba za ta yadda ba.
A haye nanaye yau ga gaye ba makilis. Sittin ta Ubangiji Isyaku ba yadda zan yi. Shekara da shekaru kana zaune ka gada ɗaki tamkar wanda aka ce an bar maka. Sittin ta Ubangiji haƙurina ya ƙare. Tana gani na tayo kaina tana susar ta kashi haɗe da daɗa masa duka. Ta watsa hannu baya tana nuna Kawu Ishaq. Kin ga Batul, idan Kaltuma ta bar wa Isiyaku rabin ɗakin can a tumunin takabarta shi kenan. Ni dai yau dole a yi mai yiwuwa ko dai ya biya kuɗin hayar ɗakin ko kuma a yi wa ɗaki kuɗi ya bani haƙƙina a ciki. Sittin ta Ubangiji na gaji. Shiru nai domin na rasa ta cewa. Duba da ko innarmu ta bar masa kasanta ba burge su za mu yi ba, kuma mu ma ƙaddarar mu ce, saboda me za mu bar masa? Ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi kenan. Saurin girgiza kai ne alamun a'a ina ƙoƙarin fara hawa bene. Bintalo ta yi guɗa tana buga zani. A haye nanaye to Ishaƙu ka ji dai ko? Ita ma Kaltume ba ta bar maka nata kason ba. Kai ne ka tattago aure kana zaman zamanka. To yanzu dai tunda Rabi'atu ba ta da 'ya'ya ita kaɗai ce kawai ta koma ɗakin Usaiba sai. Ai bata ƙarasa ba Baba Usaiba da ke gaban rijiya tana janyo ruwa ta saki guga ta faɗa ciki. Cike da masifa haɗe da kwakwazo Baba Usaiba ta je gaban Bintalo. Kutsun uban can kai ya kai, a haye kai ya kai. Kin taɓa ganin inda kishiyoyi suka zauna a ɗaki ɗaya a gidan uban wa ake haka? Bintalo ta ja guda ta saki tana yarfa hannu. A haye yau ga gaye ba maƙilis. Ƙwarai kuwa, sau nawa ma idan miji fatararre ne, ɗakin da yake shi ne mallakinsa, kuma dududu yaranki nawa ne? Su biyu ne jal sai ke ku uku, sai uban iyali huɗu kenan. Sai ita Rabi'atun ku biyar kenan, sittin ta Ubangiji sai dai ku gwamutsa haka. Baba Usaiba ta ja dogon tsaki cike da takaici ta cakumo wuyan Bintalo suka haura da dambe. Na yi na hayewa ta sama ina dariya, domin wani lokacin sai diramar faɗar su ta sa ka murmusa ko ka yi dariya. Ɗakinmu na shige, akwai wuta fanka sai walwalawa take yi. Innarmu ce kaɗai ta kishingiɗa tana jin rediyo, matarmu kuma da alama ta tafi Islamiyya. Gaida innarmu ne ta yi min sannu da zuwa kayana na shiga ragewa. Ina ba wa innarmu labarin makaranta. Hijabi na zura na ɗauki kwandon kayan wanka na na ƙasa. Suna nan suna faɗa har lokacin da na fito daga wanka. A nan na hango Bintalo ta yi kukan kura ta shige ɗakin Rabi'atu. Tana watso kayan ɗakin waje tana yi tana surfa masifa. Sai gumi ne ke roto a fuskarta. Sittin ta Ubangiji dole ne yau ko dai ku bar ɗakin nan ko kuma ka biya kuɗin hayar ɗakin. Ai ka ci moriyar ɗakin mun maka haƙuri. Kowa ya yi shiru yana bin ta da kallo, ciki har da Kawu Ila da ke kan bokitinsa. Ya zabga tagumi yana sakacen haƙoransa. Girgiza kai kawai ne na haye sama abuna cike da mamakin tijarar Bintalo. Ita ce maganinsu. Ranar Juma'a da wuri na tashi tun farar safiya, domin a ranar zan yi wa 'yan level 1 lectures ɗin course na biyu da zan dinga ɗaukar su, wato History of English Literature. Wanka na na falla na turara kayan da zan sa a kan kaɓasa da ke Juma'a ce shigar doguwar riga na yi baƙa ta abaya. Sosai na yi kyau. 'Yar farar hoda na shafa kaɗan haɗe da jan-baki, na zura zobe na haɗe da ɗaura agogo a wutsiyar hannuna. Ƙunshin da na yi daren jiya ya ƙara turuwa ya yi marin sosai. A tsaitsaye na sha kunu da fanken da innarmu ta ijiye min a gabana. Laptop ɗina na zura a jakata haɗe da sauran littattafaina. Innarmu zan tafi. To mai sunan uwata Allah ya tsare ya ba ku nasara amin. Amin ya hayyu ya ƙayyum innarmu. Ficewa na yi daga ɗakin da sauri ina mai duba agogon hannuna, ganin zan makara. Bintalo na hango tana janyo ruwa a rijiya. Ta sha goyo asusu da zani na adashenta da take ijiyewa a baya tamkar ɗan ƙaramin jariri. Dariya ce ta kubce min na shiga darawa. Ɗagowa ta yi ta dube ni tana waƙe-waƙenta. Me ya baki dariya ke kuma? Daina dariyar ne ina ƙarasa sakowa daga bene. Baba goyo na ga kin yi. Watsa hannu baya ta ɗayan kuma tana sosa ta kashi. Ke sittin ta Ubangiji dole na saɓa abuna na goye. Har ɗaka aka biyo sahu aka sace shi satin baya. Gida fal cike da ɓarayi da iyayen ɓarayi ga fatararru da masu naƙasasshiyar zuciya. A hayye yau ga gaye ba maƙilis. Sittin ta Ubangiji dole na goye kuɗin mutane. Murmushi ne kawai na fice. Domin da na tanka abun kaina zai dawo. Tunda maganganun da ta faɗa da su Kawu Ila take da Kawu Dawud da Kawu Ishaq. Ina fita na samu mashin na haye ya kai ni wajen lodi. Nan ma ba jimawa mota ta ɗaga sai makaranta. Muhammad Mubin. Tashinsa kenan daga barci yana duba agogo ya ga ya kusa latti. Cikin sauri ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka.
Shigar ƙananan kaya ya yi, da sauri ya feffesa turare ya goga kafet a jajayen leɓɓansa. Falon ya fito hannunsa ɗauke da notepad da biro.